Shiri ne kamar yadda aka saba da ke zuwa muku kai tsaye a wannan kafa ta Progress Radio and Television International, wadda kuma ke ba ku dama ku shigo ta lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya a cikin zauren. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan gabatar da wannan shiri. Za mu je gurin malam kai tsaye, kar makalla barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma za mu je kai tsaye gare ka domin mu ji menene yau ka shigo mana da shi cikin wannan zaure mai albarka.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abinda dai za mu buɗe wannan shiri da shi a yau, wato shine za mu ƙoƙarin mu fassara yadda addini yake kallon mu da kuma yadda watakila mu muka ɗauki wani abu daban ba addini ba. Shi wannan addini addini ne wanda Allah ya shar'anta shi yana son al'umma da sauƙi. Har ma nassin Qur'ani yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ya ce ni dai ban sanya muku kunci ba a cikin wannan addini. Sannan ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wallahu yuridu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. A wani gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ad-dina yusrun wala tu'assir. Lalle addini sauƙi ne, kada ku tsananta. Ma'ana dai za mu ga cewa shi wannan addini ya zo ne don ya sauƙaƙa mana rayuwa, kuma yana son rayuwarmu ta duniya ta yi sauƙi, kuma yana son rayuwarmu ta lahira ta yi sauƙi. To me yake kawo mana tsanani ne a cikin rayuwar nan? Idan haka addinin nan yake, to me yake kawo mana tsanani a cikinsa? Za mu ga yanzu yadda misali abubuwa suka carke suka zamanto sun yi tashi sun tsaya. Sanadiyar dai duka shine tsanani ya faru al'umma, don haka ko ina ba daɗi. Talakawa ba su jin daɗi, masu mulki ba sa jin daɗi, tare da cewa wasu masu mulkin azzalumai ne, wasu talakawan su ma azzalumai ne. Haka muke rayuwa muna ta tsananta ma kanmu. Amma shi addini gaba ɗaya dukkan mu'amalolinsa at-taysir ne, wato shi ne sauƙaƙawa. Wa huwa maqsadun min maqasidil Islam. Sauƙin nan shi ne manufa daga cikin manufofin musulunci. Wa simatun min simatihi, kuma ita ce kamar addinin da sifofinsa. A cikin duk abin da Allah ya shar'anta na hukunce-hukunce, na mu'amalar aure, na mu'amalar kasuwanci, na mu'amalar da'awa, na mu'amalar ilmantaswa, kai gaba ɗaya yuridu bikum al-yusra. Allah yana nufin ku da sauƙi. Hatta a cikin wasu al'amuran mu za ka ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa ne da sauƙi, kamar yadda na faɗa wallahu yuridu bikum al-yusra. Ya siffanta kuma manzansa da cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku daga karan kawunan ku, yana da nauyi akan manzon, duk abin da zai ba ku wahala Allah ba manzo Allah ba ya son sa. Sannan mai kwaɗayin ku ji sauƙi ne a rayuwa, sannan mai rangwame ne mai tausayi. Hatta a cikin aure manzo Allah cewa yake wato auren da ya fi kowanne albarka shine aisaruhu, wanda ya fi sauƙi. Matar da ta fi kowace albarka kuma al'amuranta cikin gidanta suka fi kowanne sauƙi, ita ce wanda sadakin ta zama da sauƙi. Haka za ka ga Allah ya suranta sallolinmu Ko dai mu yi a zaune in ba mu da lafiya, ko mu yi a kwance, ko mu yi a tsaye idan lafiyar mu ƙalau. To duk waɗannan sauƙi ne. Sannan ka ga cewa in kai tafiya da zafin rana, Ramadan yana nan, aka ce ka ci abinci, in ka dawo karama. Hakanan idan wahala, wato sanyi, in ka taɓa ruwa zai cutar da kai, ka yi taimama. Duk waɗannan fa sauƙi ne. Allah ya nuna in ba ka da abinci har an shiga daji, an yadda ka ci mushe. Duk wasu abubuwa da ka sani Allah ya shar'anta, amma ta ina wannan tsananin yake zuwa mana? Ta muguntar mu. Wannan ita ce gaskiyar magana, ta muguntar da muke da shi ne. Innama baghyukum ala anfusikum. Allah ya ce ku dai tsaya ku ta zalunci, zaluncin akan ku zai kare. Idan ya tashi sama ya tarwatse, to zai sauka gidan kowa. Kamar yadda muka ambata satin da ya gabata, cewa tsada ta yi yawa. A wani lokaci wallahi za ka ga cewa tsadan nan ba daga kamfani take tasowa ba, tsadan nan kawai daga zukatan mutane. A yanzu Malam Abubakar, mutumin da zan zo bakin gonarsa ne sai tumatir ne na sanayin tsada, tunda dai ba a mota zai ɗauka ba. Ko kai za ka ga abin da ba shi da alaƙa da cewa sai an ɗauka shi a motar haya, shi ma ana ƙara masa tsada. Abin da wato tsadar kawai a cikin zukatanmu suke, ba ma a cikin kasuwancin abin da muke ba. Yanzu kamar yadda na ba da misali rabi, ta yaya za a yi a ce ɗan kasuwa a lokaci ɗaya ka yi ƙarin 200 a kan kaya? Kuma hujjar da ake bayarwa, Malam Abubakar, shine na buga Kano a waya an ce min kaya ya tashi, saboda haka zan ƙara manawa da na siyo. Haka Allah ya ce ka yi? Ina tausayin addinin ka da ya ce ka ji tausayin ɗan uwanka? Ina tausayin da annabi ya koya maka? Ina shawarar da annabi ya baka yake cewa Allah ya ji tausayin ɗan kasuwan da ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙin? Ina wannan addu'a za ka je ta kai baka so? Ina waɗannan al'amura duka? To sa'an nan kuma idan ka duba sai ka ga yanzu mai faskaren itace mai ya haɗa shi da ƙara farashin tsada tsakani da Allah? Mai tona rami wanda kila tonon rami ka sa shi, me ya haɗa shi da wannan? Ko kuma mai ɗinka maka riga yanzu, shi kuma mai shi ma dalar ce ta tashi? Ko kuma mutumin da zai abin nan ɗin mangoro ko wata rogo ko wani abu yanzu ya tono ta, me ya haɗa ta da tsada? Kaga kenan innama baghyukum ala anfusikum, zaluncin ku akan ku zai kare. Shi yasa a ranar na ba da lissafi da ke idan mai shinkafa yana ganin dole sai an ci shinkafa, bari ya tsada, ya kanna tsada, to shi kuma in Allah da za ta kare zai je wajen sayan magi, mai magi zai kanna masa. Shi kuma mai magi idan ya ga cewa zai kanna wa mutane tsada saboda maginsa ake buƙata, to shi ma in ya sayar zai buƙaci mai sayar da manja. Mai manja in ya kanna tsada, shi ko watakila zai buƙaci mai sai da nama ya masa arha. Haka fa rayuwar take jujjuyawa. Shi yasa wani balarabe yake cewa wato a na manta baitin da yake magana, yana cewa wato annasu linnasi min badiyatin wa hadiratin wa in lam yash'uru khadamu. Wato mutum da mutum na ƙauye da na birni su sani cewa hidima suke ba junansu, ko da ko ba su san hakan ba. Mutumin ƙauye zai ɗauko nononsa ya kawo ya sayar, kaga ya yi hidima wa mutumin gari. Zai sai garin kwakinsa da ƴan wane ne ɗinsa ya koma, da ɗan biredinsa ya koma. Haka za ka yi ta gani, kowa hidima muke ma juna. Tela in na sayo yadi yana mun hidima, mai wanke takalmi idan na sayo kawo takalmi na yana hidima. Saboda haka kenan dole ya zamanto cewa hidima muke ma juna. To idan duk muka saka ma tsada a tsakaninmu, to wallahi ina gaya maka ba za mu iya taɓa samun sauƙin da muke buƙata ba a cikin rayuwa. Sai dai waccan ayar ta zo ta aiki, innama baghyukum ala anfusikum, zaluncin ku akan ku yake karewa. Ka dubi tausayi wadda manzon Allah ya ce ga wata karuwar bani Isra'ila ta shayar da kare an mata gafara, kuma karuwa aka kira ta. Ga wata mata mai yawan sallah da ibada ta azabtar da kyanwa, ta tsare kyanwar bata ba ta abinci ba.
Ita kuma aka ce tana jahannama. To idan haka ne, idan ka kalli wannan al'amari, idan ka kalli al'amarin yadda yake, to za ka ga kenan kamar mun cancanci cewa Ubangiji ya azabtar da mu ko ya fusatar da mu, saboda dukkan mu ba wanda yake jin tausayin ɗan uwansa. Yanzu wanda ta yi mummunan aikin nan aka gafarta masa dan ruwa da ta ba makare, ruwa da ta ba makare aka ji tausayinta aka yafe mata aka ce ga aljanna. Wannan kuma ga yawan ibada, ga yawan ibadar, amma ta azabtar da kuliya ne, ta tsare ta bata bata abinci ba, saboda haka ya zamanto cewa har kuliyar ta mutu, to sai ya zamanto ita kuma manzo Allah ya ce tana wuta. To idan haka ne, tunda tana wuta saboda wannan aikin da ta yi, yanzu muna sanar da cewa wasu mutane an ba su kayan taimako su ba mutane sun ƙi su bayar. Ba ma kuɗin su ba ne tukunna, kar ka yi tsammanin kuɗin su ne. Gwamnati ce ta bayar sun ƙi su bayar. Ko ka ga wani dan shi ne babba a jihar ya riƙe duk taimakon mutane ya ƙi bayar. Mai ta azabtar da mutane. Ina za a je da irin wannan? Ba rahama a tausayinka, ba rahama a zuciyarka, sai mugunta, sai ƙyashi, sai kawai kowa ya sha wahala. To na rantse da Allah, wannan zaluncin da kake wataƙila ya sabbaba maka mummunar cikawa a wajen Ubangiji. To ga wani ta azabtar da kuliya ba ɗan adam ba, ta azabtar da kuliya an ce za ta shiga wuta. Yanzu fa abincinka ne misali an bani in baka sai na riƙe in ki baka. Ba ɗan adam ba, dabba fa aka riƙe abin, aka tsare ta, aka ƙi a bata abincin da ta mutu. Manzo Allah ya ce wanda ce wannan aikin tana wuta. To kai an baka ne ka kai wa mutane, ko an baka ne ka ba wa mutane, sai ka zo ka riƙe saboda wata fawa da kake da ita, saboda wani ƙarfi da kake da shi, saboda kai kana jin kai kai ne. Ranar da za ku ci karo da Ubangiji kai ba kowa ba ne. Na rantse da Allah kai ba kowa ba ne. To saboda haka musuluncin nan ya zo dan rahama da tausayi. Ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya kunci akan ku ba cikin wannan addini. Sallah da na tsora muku na san za ku iya, na kuma ba ku dama idan wata larura ta faru ga saukin da aka muku. Haka azumi, haka dukkan al'amura. Sannan ƙarshe da Ubangiji ya tanada mana gidaje masu girman gaske da ni'imomi iri daban-daban. Duk wallahi dan tausayin mu ne ya kawo waɗannan al'amura da. Saboda haka dole ya zamanto cewa mutane su sani, su yi ƙoƙarin bin hanyar sauƙi. In ɗan kasuwa ne kai ƙoƙari ka shiga addu'ar manzon Allah, wato da ya ce rahimallahu imra'an, Allah ya ji tausayin wani mutum ya saya da sauƙi, ya sayar da sauƙi. Hujjar da kake bayarwa ta cewa zai sa ka ɗaga kaya ka saka, wannan ba hujja bace a musulunci. Ba ka da wannan hujjar a musulunci. Wai cewa yanzu misali na sayo buhu 10, yanzu to idan na tashi sayowa ai kuɗi na ba za su wuce buhu 5 ba. A to ai buhu 5 ɗin da ka saya riba za ka ci, wancan ma da ka sayar riba ka ci. Menene faɗuwar ka a ciki? Shedan ne yake sa mu mutane wannan kiyasin. Sai mutum ya kiyasta abu kawai sai ya zo zauna, a ai idan yanzu na sayar kaza to in na tashi sayo ai ba zan sayo irinsa ba. Dole ne dama sai ka sayo mai yawa irinsa. Wancan da ka sayar faɗuwa kai, ai ba faɗuwa kai ba ko? Wannan da zaka sayo shi ma zaka ɗora ribar a kai. To me a ciki? Ka sayar da sauƙi Allah ka shiga cikin addu'ar annabi. Ka ƙi yin wannan ka fita daga cikin addu'ar annabi. Me yafi maka zaɓi yanzu? Ka zaɓi addu'ar annabi shine yafi maka sauƙi. Sannan mu talakawa kanmu mu zamanto zukatanmu a buɗe suke kuma da sauƙi. Ba wai cewa burinmu kawai shine mugunta, wani ya za a yi kar ya ci gaba, ya za a yi a karewa ne, ya za a yi wannan. In ba ka ba ya za a ce maka wai mutumin da yake nannaɗa abin nan menene ake kiransa, abin nan ko daddawa ko barkono ko wani abu, ka zo ka ɗora masa tsada a gonar ka ka ciro yanzu misali, ba kuɗin mota ba wani abu, ka ɗauka cewa ba zuwa kai ka saro ba, amma ka ɗauka cewa sai ka yi tsada. Kuma yanzu ita ma misali a ce attaruhu, ɗin nan ganyen da abin nan menene da sauransu, a daddawa ɗin nan, ita ma duk dalar ne ta shiga ciki? Tana dala ce ta shiga ciki ba. Innama kawai zukatanmu ne ba mu da tausayi. Wato wai cewa ake irin wai karin maganan nan da ni ban yarda da shi ba, cewa wai jifa in ya wuce kai faɗa kan kowa, haka ake yi. To idan babanka ne a can kowa din fa, Jifan ya wuce ka amma ya faɗa kan mahaifinka sai ya.
Ya dawo kanka.
To saboda haka idan jifa ya wuce kai ya wuce kowa, shine abin da ya kamata. Kar ya taɓa kowa.
Ya tsira kowa mai.
Amma cewa wai in ya wuce kai ya faɗa kan kowa, akwai kannanka, akwai matarka watakila, akwai 'ya'yanka, akwai mahaifiyarka, kila akwai babanka, akwai bakwananka, akwai sauran dangi, duk jifan ya faɗa a kansu kai tun da ya wuce kanka. Wannan ba rayuwa ba ce. A addini ba haka lamarin yake ba. A addini shine ka ji tausayin kowa, ka rangwanta ma kowa, ka yi afuwa ma kowa. Allah yana son mai sauƙi, yana son in ya saya da sauƙi, ya sayar da sauƙi. Waɗannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake son mutane. Saboda haka mu zamanto masu faɗin alheri. Na ƙarshe abin da zan cika da shi shine, jama'a, akwai abin da ake kira wai tafa'ul.
Na'am. Na'am.
Shi tafa'ul kamar fata ce. Duk lokacin da ka buɗe baki to ka yi kyakkyawan zato kuma ka nemi sauƙi. Kada a rinka cewa Najeriya nan ba za ta gyaru ba, haka za a tafi. A'a, wannan ba daidai ba ne.
Wannan kalami.
Mu muna da kyakkyawan zato a wajen Ubangiji, zai canza sauƙi, zai canza tsanani ya dawo sauƙi, zai canza tsoro ya samar da aminci, zai canza rashi ya samar da akwai, zai canza rashin lafiya ya samar da lafiya. Mu wannan shi ne abin da muke zato a gurin Allah, kuma shi Allah ya ce ana inda zanni abdi, ni ina nan inda bawa na yake zato na.
Na'am.
‘Yan Najeriya, ku yi ma Allah ya kyakkyawan zato, ku yi ma ƙasar ku kyakkyawan zato, ku yi ma shugabanci kyakkyawan zato. Shugabanci ya buɗe hannunsa, ya sake abin da ke hannunsa, domin shi an ce rahama ne akan talaka, ya yi masa tausayi, amma kada shugabanci ya zama azzalumi, marowaci, maƙetaci, mamugunci, mai hana son jin daɗin al'umma. Kada shugabanci ya zama wannan. Idan shugabanci ya zama haka, to wannan shugabanci kamar Allah ya dare da shi, domin bai aifanar da abin da ake so ba. Ka saka ma zuciyarka tausayi, kamar yadda kaza take lulluɓe 'ya'yanta, ka zamanto kai ne malafa akan talakawanka, ka zamanto mai sauƙi. Talakawa su raka ka da yin addu'a da fatan alheri da kyakkyawan zato, sai ya zamanto anya. Amma a baka haƙƙinsu ka tattara ka riƙe, kuma ka zauna kai furshishi, ka zari idanu, kuma in an ma magana kai ta musifar tsiya. To akan me? Kayan su ne ka ba su,
Shi kenan.
kayan su ne ba su kayan su.
Kuma lokaci ne ƙanƙani.
Kayan su ne ka ba su, saboda ka yi ƙoƙari ka gama cewa kawai ka kuɓuta. Na rantse da Allah, dan kada Allah ya tutse kai maka wasu irin tambayoyi, ya rinka ce maka ai akwai wanda annabi ya ce Allah zai musu tambaya, a wane yana jin yunwa, ai ina jin yunwa, Allah zai ce ina jin yunwa baka ciyar da ni ba. Sai Allah ta ya za a ciyar da kai? Ya ce ai wane yana jin yunwa ka hana shi kuma kana da shi. Na yi rashin lafiya in ji Allah baka zo ka gaida ni ba. Allah ya za ka yi rashin lafiya kai ne mai abin nan. Ya ce wani ya rashin lafiya baka zo ka gaishe shi ba.
Bawa na ne.
To kaga lokacin da za a zo ana maka wannan tambayar, mutanen ka suna jin yunwa, ka riƙe abincinsu kuma an baka ka ba su ka ki ba su, me kake tsammanin zai faru?
Eh, zan.
To kaga saboda haka tun ba a je wannan ba, ka yi abin da duk ya kamata ka yi. Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin. Amin. Amin.
Na'am.
Allah saka alkhairi ya karama kallahu da wannan ankararwa ko in ce faɗakarwa dangane da yadda za mu lura mu kuma gyara domin mu samu mafita, mu samu sauƙi a cikin wannan yanayi da muke ciki da ke buƙatan a taru a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya ba da tasa gudunmawar domin ganin cewa an fice daga cikin wannan yanayi da ake ciki wanda ba shi da daɗi. 08028117338 ga wanda ke sauraron mu a rediyo, yayin da wadda ke kallon mu a talabijin akwai lambar da a akwatin talabijin ɗinku da su ɗauka ku kira don ba da gudunmawa ko kuma yin tambaya a cikin wannan shiri kamar yadda aka saba. Zan kira mu na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abubakar ya kai da mara, ina muku fatan alheri.
Muna godiya, barka da wata magana.
Kai tsaye kuna tare da Awal dan Fulani Zuntaran ɗakin Maman Hauwa daga cikin gari Biyu.
Na'am.
Tambaya na a wajen malam da Allah, mutum yana sallah kamar mene ya kamata ya dinga yin tunani a zuciyarsa? Shine tambaya na ga malam.
Na'am.
Eh, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Sai muna fata. Amin, mun gode.
To mai ahalari dai ya amsa wannan tambaya, gobe mu je abin nan ba, cewa yake Mumini idan qama ila salah, mumini idan ya tashi zuwa ga sallah, to abin da ya kamata ya tuna, ya shagaltu da tuna Allah, bi muraqabati maulak, ka tuna Ubangijinka. Wannan shine abin da ake son ɗan adam yayi lokacin da ya ce Allahu akbar, Allah ya fi komai girma. To a lokacin sai ya halarto da girman Ubangiji, ya halarto da wannan a cikin zuciyarsa. Wasu abubuwa da suke sanadanta cewa ɗan adam ya samu khushu'i a cikin sallah shine kallon gurin da za ka saka goshinka in kai sujada, gurin ya kamata. Malamai da dama sun tafi akan cewa wannan yana saka khushu'i a ciki. Sa'an nan kuma sanin ma'anonin abin da kake karantawa na ayoyin Alkur'ani, cewa wato kana jin ma'anarsu a cikin zuciyarka, kana da tadabburi akan ayoyin da kake karantawa, wannan shine abin da ake so. Amma shi mai ahalari ya ce ma gaba ɗaya idan kai kabbarar harama, to gaba ɗaya fa farrik kalba, ka tubar da zuciyarka, ka cire ta daga dukkan abin da ya shafi al'amarin duniya. To wa kenan zaka tuna? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da su irin wannan hali da za su cire tuna wani a zuciyarsu kuma su halarto da tunanin su ji tsoron mu su yi khushu'i a cikin sallah. To Allah ya ce qad aflaha almu'minun, hakika waɗannan sun rabauta, sun ma rabauta ne kawai, an gama, sun shiga aljanna. Sifar su shine allazina hum fi salatihim khashi'un, suna da khushu'i a cikin sallolinsu. Khushu'i shine wato tawadu'i da kaskantar da kai da tadabburi da abin da kake karantawa da kuma tuna tsayuwarka gaban wanda yake shine Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mahaliccin komai, shine kuma yake da komai. Kar ka tuno wani abu, kada ka sa tunanin wani abu, ko shagonka, ko matarka, ko siyasarka, ko kwangilarka, ko ribar da zaka ci, ko wani abu, duk ka watsar da su domin mai ba da ribar ne ka tsaya a gabansa yanzu. Wanda kuma idan kai masa irin yadda yake so ya gamsu da ayyukanka, zai baka arzikin. Domin Alkur'ani ya tabbatar mana da cewa sallah tattalin arziki ne. Malamai sun yi istinbadi a ƙarƙashin wa'mur ahlaka bis salat, ka umurci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, ka yi juriya, ka daure, ka yi haƙuri a kanta. La nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba in kai mana sallar yadda ya kamata. Na hannu narzuquka, mu ne masu azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshen gida mai kyau shine na waɗanda suka ji tsoron Allah, shine za mu ba su gidan aljanna. Saboda haka abin da ake so kenan ka halarto da shi, kuma tunanin ka ya tafi akan haka, kuma ganin ka ya zamanto gurin da kake sujjada shi za ka kalla. Wannan shine abin da ake so, kuma shine sallah za ta maka amfani, za ta buɗe maka ƙofofin rahama da arziki da karamci da girma da yafiyar zunubi daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am, to Allah saka da alkhairi da wannan bayani. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Yahaya da kai da Sheikh Adamu da Kwaro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
To kai tsaye Salisu Abubakar Bubar ke bisa layi.
Na'am.
Yawa, tambaya ta shine ba. Yanzu misali a kamar irin yanka na layya ko suna. To in ka kayi a mayanka sai ka je liman yana tambaya na waye, kowanne sai an faɗi sunansa. Akwai wani sharaɗi ne da lalle ne sai mutum ya faɗi sunan mai wannan mai dabbar, ko a suna ne za a raɗa sai an faɗi sunan sannan a yanka? Akwai wani sharaɗi ne?
Na'am, to za ka ji bayani.
Yawa, malam, Allah ya rayuwa albarka.
Amin, muna godiya. To akwai wata magana dai da ake ta yi wanda ita ma malamai sun yi ta maganganu cewa bata inganta ba, wataƙila da ita ne wasu suka fake kuma suke wannan, ko kuma suna kallon shi ne matsayin dalilin su. A na ce wanda za a yanka masa layya sai ya wakilta wani ya yanka, to ana son ya zo ya tsaya a gurin a yanka yana gani. Wannan shine abin da duk ya jawo cece kucen da ake ta yi. Amma babbar matsalar kuma shine ita kanta wannan maganar malamai sun tafi akan cewa bata inganta ba. An gane? Saboda haka idan mutum ya wakilta ka ka yanka masa, bismillahi kawai ake ambato a yanka, ba a kiran sunan wani akan abin yanka.
Saboda Qur'ani cewa fakulu mimma zukira smullahi alaihi, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah aka yanka. Dan haka sunan Allah ake ambato sai a yanka. Niyya kuma wannan ta ƙare ne a cikin zuciya, ita ba ta fitowa fili. Saboda haka dabbar da aka yanka menene niyyar ta suna ce, an gane? Kuma sa'an nan dabbar da aka yanka menene nufi, manufar shine talayya ce. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. Dan haka bismillah kawai a yanka, Allahumma hadha minni wa lak, minka wa lak, ya ne da dai sauran abin da aka faɗa cewa wannan dabbar daga wajenka ne ya Allah, kuma dan kai aka yanka ta. To wannan shine abin da ake yi. Amma babu wani takamaiman nafsi wai akan cewa in an zo yanka dabbar suna sai an ambaci sunan yaron sannan ake yanka. A sunan Allah ake ambato sai a yanka. Sai dai an san cewa ana yanka ta ne don wannan suna. Wannan kuwa tun ba a kwantar da dabbar ba an san haka, har aka zo aka yanka an san haka. Kuma innamal a'malu binniyat, ayyukan da aka yi sun tafi akan wannan niyyar. Sannan sai a kira, wato bayan an gama yanka ne in za a gaya wa mutane sunan, to shine kuma sai a gaya wa mutane kowa ya sani. Saboda an ce ranar 7 ai masa yanka, a aske masa gashin kai idan namiji ne, domin askin gashin kan ya mace akwai saɓani. Wasu malamai suna ganin ba sai an aske masa ba, suna ganin a aske masa. Wannan akwai saɓani, ba shi kuma muke magana ba. Yawa, to sannan a yanka dabba, a aske masa gashin kai, sannan a ambata masa suna. To wannan shine.
Sallah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni malam?
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Lafiya ya aiki.
Ku yi tambaya, ba gaisuwa ne, filin ba na gaisuwa ba ne.
Na'am.
Yawa, to ku tafi kai tsaye kan tambayar saboda lokaci yana tafiya, mutane suna kan layi.
Ina da tambaya ne
Na'am, bismillah.
Malam, ni ne ina da ƴar uwa.
Na'am.
To mijin mu ya baya ba ta ita kuɗin cefane gaskiya a wadace. Sai ni yake ba wa nikan wadatacce. To ita tana shan wahala wurin yin girki kuma tana da yara da yawa. Shi ne yana da abinci a gidan, sai na ce to ta ɗibi abincin ta sayar, sai ta cika kawai ta ringa yin cefane a kan ta ringa shan wahalar, tunda bashi take karɓa kuma ba biya yake yi ba. To yanzu kuma har ya kai mun rabu da shi, to har yanzu kuma tana yi, shi ne muke to ban san wannan matsayin ya yake ba har yanzu. Ni da ke mun rabu yanzu ba na tare da su.
To na farko dai baki abin da ya kamata ki yi ba. Domin abin da ya kamata ki yi shine tun lokacin da kike gidan kuma ake bala'in son ki, tunda ya nuna aikon soyayya ne da wariya a cikin wannan al'amari.
Da alama.
Tunda ai a fili yake, kuma kaga yanzu Allah dukkan su ya kama su, ya ma raba auren. Shine babbar matsalar ai.
Wancan ɗin
Saboda dama abin da ya kamata ta yi shine tunda ta san ana ba ta kuma fiye da na waccan, kuma waccan ita ce mai yaya. To a bisa adalci tunda an karkata zuwa gare ta, ita ya kamata ta tilasta mishi sai ya yi musu adalci. Shi yasa wani lokacin na kan ce su karan kansu matan ba sa tausayin kansu, ba sa tausaya ma kansu.
Yan uwan junansu ne.
Saboda yanzu misali tunda an ware ki, ke an karkata gare ki, shi dai yayi zalunci, yayi zalunci, kuma in ya mutu ba a yafe masa ba, to wallahi zai tashi ranar tashin alkiyama bai da tsayayyen matsaya, don ya karkata ɓangare ɗaya. Yanzu wanda ya karkata ma tukunna Allah ya raba. Ke kuma da kika tashi sai kika ɗora ta kuma akan mummunar hanya, ta ɗebi kayan mijin kuma ta sayar, alhali bai sani ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka gaba ɗayan hukuncin ba a yi shi bisa daidai ba. Ke ba ki daidai ba domin ba ki ɗora mai gidanki akan yi adalci ba. Sannan kuma kin karɓa bayan kin san waccan zaluntar ta ake, ba ki daidai ba. Sannan kika ɗora ta akan kuma cewa ta sayar da kaya. Duk wannan ba ki yi taimako ba. Unsur akaka zaliman aw mazluman. Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka yana azzalumi ko kuma an zalunce shi. Sannan man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya kafa mummunar hanya, fa alaihi wuzruha wa wuzru man amila biha, yana da zunubi da kuma zunubin wanda ya aiki da wannan mummunar hanya. Saboda haka yanzu ta kafa mummunan tsari da hanawa ce tun farko, kaga Ko kuma in an ba ta isasshe sai ta ɗauka ta ba mu wancan, da hakan ta yi da mata alheri. To amma ta riƙe kuma sannan ta ɗora ta akan mummunar hanya, kuma ta yadda ita kuma ta bi ta akan mummunar hanya, sai yanzu ta tafi. Da haka sai in kina son a yafe, to na farko sai kin yi bayani. Illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba ko wa bayyanu, ay wa aslahu wa bayyanu, waɗanda suka tuba suka yi bayanin mummunan abin da suka yi, sannan suka kyautata gaba, wa ula'ika atubu alaihim, waɗannan zan karɓi tuba a kansu, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓan tuba in ji Allah. Saboda haka idan kin kula cewa matsalar lalle za ta jawo miki wata babbar matsala kuma da ta wuce ta da, to ita wadda aka sa din sai a gaya mata ta daina wannan abu. Wancan kin ga wannan abun da na sa ki tun kafin na bar gidan nan bai da kyau, saboda haka gaskiya ki daina. Wannan shine Yawa, amma idan kina gani in kin faɗa ba wata matsala, to har shi mai gidan ya kamata a gaya masa, saboda an yi masa abin da za a yi kuma a nemi yafiyarsa akan abin da aka yi.
Kamifin ya tsaya.
Wannan shine. Amma zaluncinsa shi kuma da yake yi, sai ya nemi afuwar ku dukan ku, don da ke aka haɗa baki ake cutar da wacce ba a ba ta abin da ya kamata, sannan ke kuma kina karɓan fiye da abin da ya kamata kuma kin ja baki kin yi shiru. Saboda haka baki ma kanki adalci ba, baki ma ƴar uwarki adalci ba, kuma baki wa mai gidan adalci ba. Duka waɗannan kin tattara su, amma maganin su shine bayani da kuma tuba. Amma malamai suna kallon in kin bayyana watakila zai jawo miki matsala, watakila a shigar da ke bala'in da kuma ya fi wancan. To sai ki haƙura ki koma wajen Allah, ki ta tuba a wajensa, Allah zai yafe waɗannan al'amari. Amma inda akwai hali to a masa bayani.
Allah ya saka alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, karo na biyu wannan Fulani ne ƙara dawowa.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na ga malam na biyu. Kamar mace ne mijinta ya rasu, an ba ta ƙara yin aure ba. Kuma tana da yara a gida, ba ta ƙara yin aure ba, tana nan a gida. Kamar wani gida ya kama ta kuma a cikin wannan yaran ta nan za ta iya tambaya ta akwai tana da haƙƙin tambayan wannan yaran da za ta je anguwa ne ko babu.
Gidan iyayenta take ne ko kuma dai tana zaune da yaran?
Tana zaune da yara ne kawai kamar da ya
Tana da yaran ta ne wanda ta haifa.
Kawai.
Eh, an ba ta yi aure ba kuma kamar irin yan uwanta haka ko yan uwan mijinta ba sa kusa da ita. Kamar wani gida ya kama ta haka. Haƙƙi ya kama tambayi daga cikin yaran ta ne ko kuma kawai za ta iya tafi tafiyan da yake gaban ta.
Na'am.
Ya tashi lafiya.
To na farko dai su yara ba su da haƙƙin sai sun ba ta izini, amma abin da kawai shari'a take dubawa shi ne fitantar nan na larura ne. Idan shari'a ta yarda mata fita, to sai ta fita, tunda akwai fita na larura. Wataƙila ba mai siyo mata wani abu sai ita, wataƙila ba ta da lafiya ne, wataƙila wani ƴar uwarta ce ta haihu ko wata ƴar uwarta ce ba lafiya, ya zamanto dai fitar na larura ne. Wannan ya larura ta halatta mata ta fita. Amma batun neman izini dama wanda yake da haƙƙi a kanta ne ake son ta nemi izininsa, to shi kuma babu shi. ‘Ya'yanta kuma ba su ne da haƙƙin tsare ta ba. Amma duk da haka idan akwai wadda misali in za ta yi aure zai aurar da ita, to ya kamata take sanar masa za ta fita ba don komai ba, saboda kada a zo a rinka cewa fa tana fita ba a san menene ake ba. Wannan zai ɓata mutuncinta kuma zai taɓa mutuncinta. Don haka sai ta gaya ma wadda take da ganin cewa zai aurar da ita, duk da cewa ɗanta yana iya aurar da ita, wannan ba laifi ba ne in dai babu wani wanda zai aurar da ita. Uwa ɗanta yana iya ɗaura mata aure ya aurar da ita ga wanda take son ta aura, wannan ya halatta idan babu sarki, babu uba, babu wane ne babba ne duka babu, sai ɗanta shine kaɗai, to shi zai iya aurar da ita. To kaga ba wai ya zamanto cewa haƙƙi ne sai ta gaya masa ba za ta fita, amma dai saboda tsare mutunci ya kamata in za ta fita su san ina za ta je. Yauwa, domin idan wani abu ne wanda ya kamata su 'ya'yan su yi, to ya kamata su karɓa su yi, ba daidai ba ne su bar uwarsu kuma ta yi ta walagigi tana yawo, watakila wani mutuncin ta ya taɓu wani abu mai kama da haka. Wannan shine abin da ya kamata. Amma idan tana da wani ko baffa ko wani, Wannan shine ya kamata zai yi control akan ta, tunda shi zai aurar da ita kuma shi zai ba da ita, shi zai kula da al'amarinta, wannan ta fita ta gaya masa.
Mm. Na'am.
Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Abubakar ya da kai da Sheikh Adamu da Koro, barkan ku da warhaka.
Muna godiya.
Mai magana da ke da Baboro wani program ɗan darman kayan baga, ina kiran ku daga cikin garin Komo.
Mm.
Na'am.
To ga tambaya ta.
Mhm.
Na'am, faddal.
Malam, akwai irin yadda wasu yara suke in kaman baba ya rabu da mama.
Na'am.
Sai ga yaran sun je sun koma wajen uwar. Sun kare baba, ba za su taimaka ba, kuma yaran sun yi wayo, suna da ƙarfin da za su je su taimaka uban.
Mm.
Sai su kare a wajen maman su taimaka uban, uban shi zai nemi komi, amma su ba su taimaka uban ba.
Mm.
Wanda irin wannan masu aikata wannan abu, malam, ne hukuncin su?
Mm.
Sannan akwai tambaya ta biyu kuma, malam.
Mm.
Game da ya harkar kasuwan nan.
Mm.
Yadda yawa za ka samu yau, kamar yau kasuwa amfani ya ƙara kuɗi a yau ɗin nan.
Mm.
To a lokacin za su ƙara kuɗi. Amma kuma a yau tana sauka, a yau din ba za su rage ba, sai su ai ba su nasu na tsofan ba ta ƙare ba. Amma kuma suna in an ƙara kayan tana ƙara kuɗi a ranar.
A take.
Kai sun ba su yau ma za su ƙara kuɗi ka.
Mm. Mm.
Yau ku ci wayannan 'yan kasuwan, malam. Allah ta fita ki lafiya, na gode.
Na'am, na'am.
To da farko dai akan matsalar yara da suka rabu da uwarsu ta rabu da babansu. Wato wani lokaci abin da yake faruwa, Malam Abubakar, abubuwa suna tasowa ne daga asalin yadda aka taso, daga kuma yadda rayuwar ta kasance.
Ƙwarai, ƙwarai. Kuma ana kallo abun har ya zama ya fi ƙarfi.
Yawwa, wato ba daidai ba ne dai abu na farko tukuna za mu iya cewa kowane ɗa ba zai taimaki babansa ba. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ake sani shine kowane ɗa ya taimaka ma uwarshi, ya taimaka ma babansa, domin Qur'ani ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye guda biyu da uwa da uba a kyautata musu, kuma da 'ya'ya Allah yake wannan maganar, ba da wani mutum ba.
Mm. Na'am.
Har ma yana cewa kowanne ɗaya daga cikinsu ya kai shekarun da bai da ƙarfi ko tsufa, to in yana hali irin na tsofaffi ko rikicewa kar ka masa tsawa, kuma ka sake fuka-fukinka na tausayi wato a kansu da rangwamtawa duka. To amma matsalar da ake samu, Malam Abubakar, shine a mafi rinjaye wasu za su samu cewa iyaye mazan wato uwar suka bari da nauyin tun ma ba a rabu ba.
Suka gayyara.
Yanzu misali na sha a makaranta na sha ganin cewa ‘ya'ya ne waɗanda mata suke kawo su makaranta, ba ma iyayensu maza ba. Kuma iyaye matan nan su suke ɗinka ma yaran nan uniform, su suke ba su kuɗin tara misali. Har in wani abu ya faru aka rubuta takarda ana neman uban yaro, sai ka ga cewa uwa ce ta zo.
Mm. Ta biyo.
Amma in an tambaye ta babansa ake nema, sai ta ce baban yana nan amma ba zai zo ba, saboda shi wannan bai dame shi ba. To wannan yaro da aka yi masa irin wannan, sannan yana kallo ba a bashi abinci, yana kallo ba a saya masa komai, yana kallo ba a taimakonsa da komai. Wanda yake kallon tana yi masa wannan uwarsa ce, ita take bashi abinci, ita take tausayinsa, ita ta kai shi makaranta, ita ta ɗauki nauyi, responsibility duka, sabulun wankan shi da duk abu.
Mm.
So yana recording ɗin abun a zuciya.
Mm.
Saboda haka lokacin da ya fara samu sai ya ga ba wanda zai taimaka sai uwarsa, domin hasali ya ga ubansa ga irin abin da ya masa. To gaskiya irin waɗannan iyayen su suke jawo ma kansu a mafi rinjaye, ban ce duka ba. Sannan a gefe guda kuma akwai uwar da ita kuma ko uban yayi saboda zafin rabuwa da aka yi, wanda watakila ko akan kishiya aka rabu ta baro ta, saboda haka za ta yi ta ƙoƙari tana tusa ma 'ya'yanta zigan ciwon wani baban naku me kaza da kaza me.
Lama. Mm. Sun yi da kaza.
To waɗannan abun duk saƙonni ake ta faɗa a zukatan yaran, sai su ɗauka sai su rufe, don haka ba za su iya taimakon iyayen ba.
Mm. Mm.
To kaga idan waccan da na ambata na farko shine, to kaga akwai yiwuwar kenan akwai son uban ya gyara halinsa, duk abin da zai na kyautata ma 'ya'yansa, domin wajibi ne Allah ya ɗora masa. Akwai kuma yiwuwar cewa ita uwa ta gyara wannan al'amarin, ba daidai ba ne ta rinka zuga 'ya'yanta su saba ma babansu. So ala ayyati halin za ka gane cewa kenan al'asulu a asali shi Allah yana son kowanne a kyautata masa, da uwar da uba.
Mm.
Ko ma mai yayi, saboda uban Allah cewa yi Ya gaya ma dukkan mutanen duniya, idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummunan da aka maka, kai yi kyakkyawa a kansa. Kaga kenan bai kamata su ma su ɗauko abin da ubansu ya mummuna kuma su sakanka masa da shi ba. Ita ma kuma bai kamata ta ɗauko abin da aka yi na sake ta ta sakanka ma uban da wannan abun ba. Saboda Alƙur'ani ya ce mu yi haƙuri, mu tunkuɗe mummunan da aka yi mana da kyakkyawa. In an mana mummuna mu yi kyakkyawa. Ko da shike Alƙur'ani ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba waɗanda suke samun wannan sai masu haƙuri, masu haɗiye fushin. To kaga watakila in ba a samu masu wannan ba ba zai yi ba. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba masu samun irin wannan a cikin ɗabi'ar su sai ma abota girman rabo wanda muka ba su rabo, in ji Allah. So wannan ita ce shawara. Saboda haka a kalli matsalolin, amma dai al'asulu shi ne iyaye su kyautata a ƴaƴa su kyautata ma iyayensu. Saboda haka duk abin da aka yi kar ka yadda ka saba wa mahaifinka, kuma kar ka yadda ka saba wa mahaifiyarka. Ko da kuwa mahaifiyar ta nemi ka saba wa mahaifi, to kawai ka ɗauka ka ji, amma ihsanin kar ka yadda, don Allah ne ya ce ka yi shi. Kuma ko da uba ya ce kar ka kyautata wa mahaifiyarka, to ka ce ka ji, amma ihsanin Allah ne ya ce a yi mata. Saboda haka tunda Allah ne ya ce a yi, zan yi, kuma ba saba maka ba ne, kuma ba saba mata ba ne. Saboda haka biyayya ce ga Allah. Shi kuma Allah ya ce in iyaye sun ja ka akan abin da bai dace da abin da ni nace ba, to kada ka yi musu da'a. Saboda haka kenan dukan su sai an yi haƙuri, kuma a kalli abubuwa yadda wato suke tafiya yadda ya kamata. To sai tambayar shi ta biyu cewa masu sayan kaya ko masu sayar da kaya, wadda idan kayan ya hau yanzu za su ce ya hau ya take, amma idan ya sauka kuma ba za su sauke ba. To wannan ita ce mugunta ai da ha'inci. Kuma galibin 'yan kasuwan abin da ake fama da su kenan. Yanzu misali za a ce to kaya ya hau, misali jiya ka sayi kayan awon masara misali, ka saye su 10,000 10,000 misali buhu, yanzu kana sayarwa ko? To shi kenan sai aka ce ta zama 11,000. To wannan takan bai kamata ka ɗora mata farashin 11,000 ba. Wannan ita ce abin da annabi ya ce Allah ya maka rahama idan ka yi haka. To kuma samun wanda zai hakan din shine matsala. Ka fahimci maganar cewa jiya ka saya 10,000, buhu 10 ka saya 10,000 10,000 misali, yau ɗin nan sai ga shi kuma ta dawo 11,000. Wadda annabi ya masa addu'a shine sai ce yadda na saye ta jiya in kwanan yana 200 ne, to 200 zan sayar a yau ɗin da ta ƙaru. Ba zan ƙara ba sai in na sayar da tawa gobe na sayo wata wanda ta zama mai tsada. To shi da annabi ya ce to Allah ya maka rahama. Ka ji dai ɗan kasuwa, kai kana ji, dan na san yana ji. Ka ji abin da dai annabi ya faɗa. Saura kuma ka saba.
Kuma ba son addu'an nan
Eh, saura kuma ka saba. To sa'an nan kuma idan ta sauka kuma misali ba za fa ka yarda cewa ta sauka ba. To saboda mugunta.
Nan ne ma za
Saboda ba ka son al'umma ta samu sauƙi. Kai ba ka son Allah ya yi mutane rangwame, kuma kai ma karan kanka ba ka son Allah ya maka rangwame.
Shi ba so ya asara amma
A'a, ai ba ai eh ai tunda a yanzu ne ta faɗi misali ya saya sai ta sauka. Ah, shekara guda watakila yana cin riba fa. Shekara guda cikin kwana 300 da Allah ya na shekara da wani abu ba a samu wannan ba sai a yanzu. Yanzu dan rana ɗaya Allah ya faɗar da abin da ka saya a cikin kwana 360 misali, a ce ka samu kwana 340 kaya bai faɗi ba kana ta ciniki. Yanzu dan ya faɗi a kwana 20 ba za ka yi haƙuri ba, ina ribar da Allah ya baka ta kwana 300? Ai baka gode ma Allah ba. Baka gode ma Allah ba. To wannan shi ne kuma abin da mutane suka kasa ganewa, wannan ribar da zaka ci, dama Allah ya sa zaka ci ribar ta maganar Sayyidina Ali ne. Da ka yi haƙuri zaka same ta ta hanyar halal, amma da ka kasa haƙuri to zaka iya samun ta ta hanyar da Allah bai so. In kuka same ta ta hanyar da Allah baya so, to ba tilas Allah ya sanya mata albarka. Ba ka da yadda za a yi ka samu Allah wai sai ya maka albarka a ciki, babu. Allah shi ke sa albarka, kuma sai yana sa albarka ne akan abin da aka yi masa da'a. Lan tamuta nafsun, haka annabi ya ce, babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, wato sai ta cika arzikinta. Yanzu Allah zai yi ka hamshakin mai kuɗi, watakila sai ya cire ka daga wannan gidan. Lokacin aikin ka sai ya cire ka, sai ya je ya ɗora ka akan wani abu.
Wata ɗaya, wata biyu, wata uku, shikenan sai a ga kawai ka canza. Saboda Allah ya ce ba za ka mutu ba, arzikin nan da na rubuta sai ka yi, kuma dole sai na ɗora hanyoyi, ni zan sabbaba hanyoyin da za ka bi ka je. Ko kai haƙuri mu azurta ka da halal ɗin, ko kuma ka ƙi yin haƙuri ka je ka ci ta ta hanyar haram.
Za dai ta zo ka.
Yawa, ai an ba da labarin mutumin yaron nan da suka gamu da Sayyidina Ali ko? Wanda ya bashi ajiyan kayansa, ya dawo ya zo samu yaron ya ɗauke kayan ya je ya sayar, dirhami biyu ya sayar.
Ajiyan takalmi. A bakin masallaci.
Shi ma Sayyidina Ali ya cire dirhami biyu tun daga masallaci zai ba mu yaron. Ya zo kawai ba yaron, ya ce ayya, yaron nan Allah ya masa arzikin a yau sai ya mallaki dirhami guda biyu, amma ya yi gaggawa na haram ya zo, bai yi haƙuri na halal ya zo ba. Yasa annabi ya ce fa ajmilu talaba, ku tsaya ku kyautata nema. Kai ɗan kasuwa ana gaya maka, kai ɗan kasuwa arzikinka yana neman ka kamar yadda ajalinka yake neman ka. Ba yanda za ka yi escape, wallahi sai wannan kuɗin ya zo, ba yanda za ka yi. Allah ya riga ya rubuta wallahi sai ka yi. Kuma Allah bai rubuta ba, duk yadda za ka yi da dabarbarunka da cutar mutane da ƙaryar cewa bai tashi ba ka ce ya tashi, da ƙaryar wane ne da duk da za ka yi, wallahi Allah bai rubuta arzikin ba, ba za ka yi ba. Hasali ma in kai wasa shagon ma sai ka sayar da shi ka bar kasuwa.
Kuma tara zunubi.
Wallahi tallahi shagon ma idan kai wasa, ko kuma haka kawai mai shi ya zo ya ce ka fita na baka notice, wataƙila dama haya kake a kasuwar mu. So mutane idan za su yarda da Allah su yi haƙuri su bi Allah. Fa ajmilu talaba, ku kyautata neman, in ji Allah, ya in ji annabi. Annabi ya ce ku kyautata neman. Ba tsabar wayo ne da tsabar taka abubuwa su suke sa a samu kuɗin ba. To wannan shine abin da ya kamata 'yan kasuwan su gane. Don haka idan kaya ka same shi da tsada, ba wanda ya hana ka sayar da shi da tsada, saboda kai ma da tsadan ya zo maka. Amma ya zo da araha, ka ɗaga shi ya yi tsada, to wannan gabnu ne, zalunci kake wa mutane. Kuma Allah ba ƙyale ka zai yi ba, zai waiwaice ka, kuma addu'ar annabi ba za ta shafe ka ba. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su iya su kyautata neman su. Ba wayo, ba dabara, harkar nan kawai sabab ake son ka bi. Sabab shine kai kasuwancin, amma wallahi baka da wayo a ciki. Mutum nawa ne suka sai kayan ma motar ta yi raga-raga a hanya ta watse, bai ma iso ba. Shi Allah ba yanda bai iya ba. Saboda haka ka bi sabab, ka bi Allah, ka kyautata neman ka, ka tsaya ka bi Allah, sai Allah ya maka. In ma baka samu ba to ka bi Allah. In kuma ka samu ka ci riba biyu, ka bi Allah ga ladan bin Allah kuma ga abin da ka samu. Amma wayo da barbaru ba sa sa wato ka samu abin da kake so. Ka yi haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa sun ji kuma za su gyara kan wannan. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wace magana.
Sunana ya Aliyu da suna tare.
Na'am.
Ina malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Malam, ni addu'a ne nake buƙata malam ya taya da addu'a.
Allah sarki.
Na'am. Wanda ta kasance da musulma ba, ina roƙon malam ya taya da addu'a da Allah ta dai yau da kullum.
Allahu akbar.
Sannan da duk masu sauraron ma.
To wannan babban
Na gode, Allah ya saka.
wannan muna maka fatan alheri, kuma Allah ya musuluntar da zuciyarta, Allah ya shirya ta, ya shirya mu gaba ɗaya, Allah kuma ya baka nasara, kuma ka yi haƙuri ka ci gaba da biyayya da kuma yi mata tallan musulunci. Walala insha Allah ko Allah ya taimake ka za a samu cin nasara. Muna taya ka addu'a. Na'am.
Alaikum salam. Ka ɗan matsa gefen talabijin ɗinka. Sai da kanka wancan. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah fakar yaya kai da sai Adam Muhammad da kai ina muku fata alkhairi.
Muna godiya, wace magana.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin mana.
Malam, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ji kan iyayen mu.
Amin, muna godiya, kai ma haka malam.
Allah ya sa mana ɗaukaka a faɗin ƙasar nan duka faɗakar wanda kuke mana, Ubangiji Allah ya ɗauka mu amfani da shi.
Amin malam. Amin amin, jazakumullahu khairan, Allah ya muku albarka.
Ina roƙon addu'a ga malam akwai da kwana da bai da lafiya, Allah ba shi lafiya yana asibiti.
Na'am.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ubangiji ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar ya da kai da su Adamu da kuma kar babu ne da dawowa.
To a gurguje.
Na'am.
Zamu da lokaci.
Yawa to yawa akwai tambaya a kan kasuwa.
Na'am.
Wata da ta kawo keke ya ta sayar, da ta kawo ya ta sayar da keke.
Na'am.
To sai ta ce akwai wanda zai tsaya mata wurin keke wanda za a sayar a abin da zama mata bilali. Shi ne sayan keke sai ce shi yana sayan kan shi ba in fara a sayar masa zai zai kuɗin sa zai sayo na bai. Sai ta isa ta dole kawai sai ta saya kuɗin kawai saya. Shi kenan ta ce keke da mata ya sa shi 20,000 da bai shi ka 20,000. Sai ta ta nemo wanda zai wakilce ya tafiya ta ce a ina da sai dai ta sayar masa sai dai kawai. Shi kenan sai ta siyar masa ta koma gida mijin sai su gaskiya su ya arha. Mutum ya siya da dubu da 30,000. Shi ne sai mijin sai da dawo da kuɗin a ba ta keken da ta dawo da kuɗin wasu gari sai wanda ya ce ta dole sai an ba shi kuɗi a riba 3,000 a maimakon kuɗin sa ya kwana. Wannan 3,000 da aka ba shi ya abu da zai kuɗin ko kuma
Kuma an ba shi an ba shi
ya ba shi 3,000 sai ya ba shi 3,000 sannan ya ba da wannan keke.
To
Kuɗin sa sai kwana.
To masha Allah. Masha Allah.
Wato akwai abin da ake cikurkuda abubuwa a nan. Wato kwamatalar da take ciki shine na farko shi ciniki baya warwaruwa sai da dalili. An gane? Idan na ce na sayar ma kuma na saya ka saya, to ciniki ya kullu. Sai dai idan da sharaɗin ni wawa ne. A gane? Ni wawa ne ba ni da hankali, an gane? Ko kuma kai da zaka saya wawa ne akwai abin nan, to sarkin kasuwa yake shiga gyara wannan cinikin a musulunci. Misali saboda wauta na cuce ka, to sarkin kasuwa zai warware wannan cikin kuma ba za a ƙara ma komai ba, ba abin da za a ƙara maka. Yanzu misali idan ita bata san kan abu ba, wayo aka mata, to sarkin kasuwa ya kamata ya kira wannan cinikin. Shi mijin nata ma ba cewa zai bai yadda ba, sai ya kai ƙara wajen sarkin kasuwa. Domin a musulunci akwai sarkin kasuwa. Wato idan ya kai ƙara za a kira wanda ya siya. Idan an kira wanda ya siya, to wannan kayan mun duba mun gani saboda wautar da take da shi kuma wata san kan abubuwa ba kamata haka, to ga kuɗinka, an dawo ma da kuɗinka, an fasa ciniki, kuma ba shi da haƙƙin ko kwabo. Saboda haka ba sari yayi ta sara a gurinsa ba, ta yi wauta ne. Na haka wannan 3,000 ma bai halatta a bashi ba, wajen sarkin kasuwa ya kamata a kai, saboda babu dalilin da zai ci 3,000. Domin wannan fa sai in ya tabbata. Amma idan aka duba cewa kayan yayi kuma babu wauta kuma ba ni ce da hankalinta da komai aka yi abin babu wani dalili, to bayan da za a warware ma ciniki. Warware ciniki yana iya faruwa da dalili. Yawa akwai cinikin abin nan dukan hanci, akwai kuma wasu abubuwa haka da suke shigowa wanda a musulunci wajen sarkin kasuwa ake zuwa. Amma in an duba cewa lallai babu wani abin nan wauta tattare da ita da hankalinta, ba wani abu ta sha ba, komai da sani, kuma wannan kayan da aka siya yayi haka, to ba magana cewa a warware ciniki. Sai in shi wadda yake da cinikin ne in zai koma babin iƙala wanda shi ya saya, watakila ya saya kuma ya koma ya samu matarsa an kai ta gadon asibiti, yanzu yana buƙatar kuɗi, sai ya dawo yana neman wanda ya sai kayan a gurinsa. To nan kuma musulunci yana son a tausaya masa, a karɓi kayan a bashi kuɗinsa saboda zai je jinya ne. To akwai irin waɗannan laruran su kuma da suke shigowa misali. Amma haka kawai yanzu ya ce sai an bashi 3,000, babu dalili akan wannan.
3,000 da yake ta kowace fuska bai
Ai bai kamata ba ma, sai in sarkin kasuwa ne ya shiga hukuncin. Yawa.
Allah saka da alkhairi da wannan.
Don haka mayar musu da 3,000 ko kuma a je wajen ciyaman na sarkin kasuwa. Shi yasa muke son Kasuwar ta san akwai shari'ar Allah, ba abin da suka ga dama za su yi ba. Wannan shine babbar matsalar su da na sha gori akan wannan. Kaga dai yara a sakandare ma yara yan yasa suna gayyatar malamai su musu lacca akan za su bar makaranta. Ka gane ko? Sauran mutane da sauran wasu ƙungiyoyi da ka sani, amma ban taɓa jin ranar da 'yan kasuwa suka ce sun gayyato malamai an kama wani hall a zo a musu lacca akan saye da sayarwa ba don su gyara kasuwar su, ni ban taɓa ji ba.
Sai ba za su yi ba.
To akan me? Ai ba su san kasuwar ba ne.
Saboda akwai shubuha
Ba su san kasuwar ba ne. Saboda haka dole akwai sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa a musulunci sai ya san hukuncin kasuwa tukunna. Babi na saye da sayarwa ya kamata a ce ya san shi. Ciyaman na kasuwa dole sai ya san hukuncen hukuncen ciniki. Yanzu ciniki kala nawa ne wanda ake da su, bai ma sani ba. Saboda haka kowa abin da ya ga dama yake a cikin kasuwar. Kaga ba kawai za ka zo ka ce a baka 3,000.
Kuma a ɗauka.
Sannan kuma dan me ita za ta yi ciniki sannan ta dawo ta ce ba a warware? Duk kaga wannan matsaloli ne wanda ya kamata sai an biyo su. Ita kanta wani hurumi ne take da shi na ta dawo dan mijinka ta kawai ya ce kuɗin ya kai 30,000 shi kenan sai ya zama akwai rashi. Yana ina aka zo aka sayar?
Yasa bai ɗauka ya je
Bai sa bai ɗauka ya je sayar ba. Duk waɗannan matsaloli na wanda in an zo babu musuluncin dole a kalle su.
Ga shi da aka.
Amma dai na sha gori har yanzu kuma ina kai yan kasuwa ba wanda ya taɓa gayyatar ni dai ban taɓa ji ba cewa a zo yau kasuwa za ko da daddare in an tashi daga kasuwa za a yi lacca, saboda da rana in ka taba su kowa zai ce ba zai bar shagonsa ba. To amma da daddare su rufe mana, a samu wani katon hall yan kasuwa su zo a yi lacca akan ciniki, ga yadda yake, ga sharuɗan ciniki, ga abubuwan da ake, ga sunan mai tambaya ya duk inda tambayoyi suke aurare musu da matsaloli don su ci halal, ba za su yi ba.
Akwai damuwa ne ai.
Me damuwar a ciki? Musulunci zai matsa maka ne, matsora maka matsala? Ai shi sauƙi ya kawo maka.
Akwai ganganci ne a cikin waɗansu abubuwa.
To saboda haka shi yasa za su yi ta fama da wahala, saboda ba an ajiye Allah a gefe, kowa capitalist ne, da jari yake hujja, jarinsa kawai shine hujjarsa. Da haka kai ma in kai magana ya ce to ka je kai mana. A haka za su gaya mana sai to shi malam din ya je kasuwar mana, inda ya damu da sai an yi kaza sai an yi kaza, ya je ya buɗe shago. Iyakacin abin da za ka gaya mun kenan, iya bakar maganar da za ka gaya mun kenan. Amma ni a gefe guda abin da nake kallo shine in cece ka daga fita da ka fita daga cikin haram ka shiga inda halal take, in cece ka daga wannan duniyar kuma dan ka shiga aljanna. Wannan shine kawai fatar, ba wani abu ba. Ka gyara. Shi yasa Sayyidina Umar yake yawo a kasuwa yana cewa wannan fa rufe in baka iya kasuwancin ba, rufe sai ka ilimin ta ka dawo. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Allah saka da alkhairi da wannan bayani, kuma za mu dakata cikin shirin baki ɗayansa a madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala za mu ko musamman a malam da muka zarce ban sako da azumin za mu na godiya kai sosai.
Kuma da na gode ne.
Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake fatan za mu sa da kowane makon ta cikin sabon shirin na zan shiga da Muhammad Assalamu alaikum.